Soshi ko ina kullum gurin su kungiyan nan ta yi ci gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba. Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba. Ya wuce gaba.
Wuce gaba.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba. Ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A zauna da iyaye da ɗalibai da dattawa, a tabbatar da yara suna da tarbiyya mai kyau, a tabbatar kuma da sun shiga samun ilimi na addini. Mu ba ƙarfin na boko yanzu muke ba, na addini ya shiga cikin yaranmu don mu samu sauƙin yawancin abubuwa da yake faruwa na jahilci. To wannan shine babban abu a jan hankali. Kuma cikinmu akwai alƙalai wanda sun karɓi shugabanci da su kuma ake haɗa baki ake zalunta. Ɗan ƙoƙo yan ci da ceto su ne a ofishin 'yan sanda a zaune, da ka zo a tare ka kamar za a cece ka, inda an baka kai kaɗai ma ya fi maka. Don wataƙila abin da za ka kashe ka kwato kanka bai taka kara ya karya ba. Amma in suka shiga tsakani, in 50,000 ne zai cece ka, sai ya karɓi 500 a gurinka. Ya ɓoye 450 kuma a zo a raba 50,000 da shi. To, wayannan ba za mu yarda da su. In mun kama ba za mu bari ba. Don mu ƙungiyarmu ba ta zalunci ba ne, ta tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninmu da abokan zamanmu manoma. Mu kan wannan tsari muke, ko ba mu yarda da zalunci ba, ba mu yarda da ka janye barnan gwana ba, ba mu amince a bar yara su ƙanana su dinga zuwa kiwo ba. Duk wanda ya tasan mai kiwon dare, dama maɓarnaci ne. Duk waɗannan abubuwan dole sai mun duba su kafin ko mu duba abin da wayansu suke mana. To don haka, mu ƙungiyarmu kuma ita ce kaɗai wadda take da dimokuraɗiyya a ciki. Duk bayan shekara 4 sai an yi zaɓe. Yau an zaɓe ni akan wannan kujera kusan shekara na ɗaya da rabi yanzu. In na cika shekara 4, zaɓe za a sake. Wataƙila in za a yi shugabanci na gaba a Kano, yana yiwuwa ba ni ne shugaban ba, in ba ni ne na ci zaɓen ba. Don haka yau ga shugabanni wanda za mu ƙaddamar da su a nan, su riƙe ragamar mulkin Kano na shekara 4. Da ba su ba ne, da wayansu ne. In suka ƙare yana iya yiwuwa su dawo, yana iya yiwuwa wayansu kuma su dawo. Mukan fitar da tsarin shugabanci ta hanyar sulhu, in ya ƙi yiwuwa ta hanyar zaɓe, delegate sun yi hukunci. Nan Kano Allah ya sa gwamnati sun shigo, kuma Allah ya taimake mu. Dukkan su masu neman kujerar shugabanci, sai Allah ya taimake mu duk masu darajar hula ne. Muka ce wa gwamnati yaran mu yaran ku ne, ku zauna ku sake ku sulhu ku ba mu. Kuma haka aka yi. Don haka dama wannan shine tsarin fitar da shugabancin mu ta hanyar lumana, in ya ƙi a kai ga zaɓe. To Allah ya sa ba mu kai ga zaɓe ba a nan. Mun samu shugabanni sun fito ta hanyar lumana kuma da yawun gwamnatin jiha, dama abin da muke so kenan. To, wannan kenan. Akwai babban al'amari da yake damun mu, yake damun kuma kowane shugaba a nan. Mun fitar da fom na keke napep. Mutane sun sa kuɗi sun yanka. Har yanzu ba a ji komai ba.
Kamar yadda abin ya ɗaga muku hankali, jama'a suka ɗaga muku hankali wanda aka karɓi kuɗinsu, mu ma haka ya ɗaga mana hankali. Don haka a ƙara haƙuri, wannan al'amarin muna nan muna bibiyarsa. Wayanda suke bin labaru za su ga jiya ne ko shekaran jiya da aka yi bikin 1 ga watan 10, an ƙaddamar da irin wayannan kekuna, amma masu aiki da gas wanda za a fara ba da su, masu aiki da iskan gas. Kafin a kai ga namu mai yawa mai aiki da lantarki, wanda shi ne yawanci aka ba da fom aka ciccika aka mayar mana muka kai, an karɓi fom ɗinku an cika an kai mana, mu ma mun ɗauka mun miƙa inda ya kamata mu kai. Bayan mun sa sunan duk wanda ya yi fom a cikin kwamfutar, muna jiran a ce ga babura a bayan kowa a bashi nashi. Saboda haka magana yana nan, ba a manta da shi ba. Kamar yadda muke tada jijiyan wuya, haka muke zuwa muke faɗa da su, muke wa gaya musu cewa kafin mutane su kai ƙarar mu, kamar yadda muke ji ana ta barazana za a kai, mu za mu kai ƙarar mu kotu wallahi. Don ba zai yiwu ku haɗa mu da al'umma mu faɗa, ku ba mu fom a cika, a tara a kawo kamar yau kamar gobe, abu kuma shiru. Tashin hankalin da wannan ya jawo mana ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka zan yi amfani da wannan dama ba mutane haƙuri, magana yana nan. Duk wanda ya cika fom nan, an tara fom an kai mana, fom yana gurin mu, kuma mu ma mun miƙa shi. Yanzu abin da ya ɗan ba mu ƙarfin gwiwa da aka ƙaddamar shekaran jiya, yanzu wannan ya nuna kenan in Allah ya so, sha'anin gwamnati ba ka iya yankewa. In Allah ya so, nan ba da daɗewa ba muna tsammanin za mu kai ƙarshen wannan abin da ke ciki. Don haka mutane a ƙara haƙuri, ba ɓoyayyen magana ba ne, ba mu kaɗai ba ne abin ya shafa. 'Yan ƙungiyar NATO Boros a nan, su ma abin ya shafe su. Duk wani ɓangare da ka sani a Najeriya, duk abin ya shafe su. An raba fom an cika sun kai 400,000 wanda aka cika aka mayar da jihohi duka. To har yanzu nan ba a fito kekuna dai suna nan. Gwamnati ta gama da tunanin ta ce gashi an sakar wa mutane. Shi ne abin da har yau bai yi ba. Don haka mutane, zan yi amfani da wannan dama ba ku haƙuri, ku koma ku ba mutane haƙuri, ku yi musu bayanin da kuka ji daga bakina, don mu ma abun ya dame mu. To, da wannan ina ga kar na riƙe ku da yawa. Za mu kira wayannan shugabanni, ku gan su ɗaya da ɗaya, ku tabbatar da su, ku yi shaida daga yanzu zuwa shekara 4, su ne Allah ba wa jagorancin shugabancin tafiyar da harkar wannan ƙungiya a jihar Kano. Duk wani wanda yake da damuwa ko wani ƙorafi wanda ba ma tsammani, don zuwan mu da muka yi sau huɗu, kowane zuwa da muka yi muna magance ƙorafi ne. Zuwan mu na ƙarshe a nan cikin gidan muka zo, ko kuna can wasu har kun gaji ma an zo za a yi zaɓe, har kun gaji kuka watse, a nan cikin gidan suka riƙe mu har bayan magariba. Gwamnati suka roƙe mu suka ce mu ba su lokaci su sulhunta yaransu su gaya mana abin da za a yi. Yanzu ma mun yi wa gwamnati tawaye ne, shi ne muka zo ƙaddamarwa. Don su gwamnati sun ce a jira a samu hankalin gwamna, da akwai abin da gwamna ya tanada wa delegate da sauransu. Muka ce to duk wannan ba shi ne namu ba. Mu dai yanzu a ƙaddamar da shugabanni, a danƙa musu ragama. Ita kuma bikin da gwamnati take son ta yi, duk lokacin da ta shirya za ta yi, kuma muna nan sai a gayyace mu sai mu dawo, tunda muna cikin gwamnati. To yau, in Allah ya so, za mu ƙaddamar da wayannan shugabanni a gaban ku kan jerin kujeru. Kowa za a kira ku ji wanda suke nan ku gansu, wanda ba sa nan ma ku ji su waye, ku yi shaida mu tabbatar gaban 'yan jarida da jami'an tsaro na ɓoye da na bayyane cewa.
Ƙungiyar mu ta haɗin kai ne, ta neman zaman lafiya ne, ba ta fitina ba ne, ba ta ta'addanci ba ne, ba ta sata ba ne. Tabbatar da fahimtar juna da zaman lafiya tsakaninmu da abokan zamanmu manoma. Dukkan ku nan babu wanda bai yin noma. Kamar yadda kake jin saniyarka a zuciyarka taka ce, haka manomi yake jin gwanansa a zuciyarsa tasa ce. Kamar yadda za a taɓa saniyarka ba za ka ji daɗi ba, in ka taɓa gwanan manomi ba zai ji daɗi ba. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye. Mun sani an toshe burtali, filayen kiwon ana faman cinye su. To muna nan muna ta ƙoƙari akan wannan. Yau burtali, Bafulatani zai ƙaura sai dai hau kan kwalta ta dare. Manoma sun ɗauki gwanaki sun kawo shi bakin kwalta. In saniya ko akuya ko tinkiya ta ɗan kauce ta ciri kan hatsi ɗaya biyu, ya zama fitina. Wani dama da gangan zai shuka don jiran wannan fitina, don a haɗa baki da wanda za a haɗa don a yi cuta a karɓi kuɗi. To, mun samu sabon ma'aikata wanda wannan gwamnati ta yi mana, ko muna nan muna ta bibiyar ta, a yi mata minista, a ba ta kuɗi. Farko abin da za mu fara dama, mu tabbatar da an cire burtali, an kiyaye makiyayanmu wanda suke namu ne, an tabbatar mana da ruwan sha a cikin makiyaya da ciyawa. Wannan shine kawai abin da Bafulatani yake buƙata. Duk inda ka ji an ɗauko tsari wai za a gina Bafulatani gida ya zauna, ƙarya ne, mu ba mu yarda da wannan tsari ba. Ka ba shi ruwa, ka ba dabbarsa ciyawa, ka bar shi a wannan bukkar tasa da kare yana ci ya ishe shi. To don haka muna nan a sama muna yin duka abubuwan da ya kamata mu yi don mu kare muradinku, mu kare 'yancinku, mu sauke haƙƙinmu na shugabanci. Don haka kowane shugaba inda yake akwai haƙƙi na shugabanci a kansa. Ciyamomi na ƙananan hukumomi da ku nake a nan. Kowa ya tashi ya tsaya a kan aikinsa. Ga sabbin shugabanni nan, shugaban ku kaftin ne, wanda bai iya yi cire shi za a ɗauko wanda zai yi a sa. Kuma in za a yi shugabanci na ƙananan hukumomi, sai an nemi ra'ayin shugabanni arɗawa da lamiɗai da suke gu. Waye kuka gani ya dace da ku zai fito muku da wannan? Ba za mu yi kamo da saba ba ma yi. To da wannan na zo ƙarshen ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. Ina yi muku godiya da kuka zo nan. Ina yi muku godiya wancan karo da aka riƙe ku kuka kwana kuka wuni, ba ku ci komai ba kuka koma. Yau kuma aka sake gayyata kuka zo, wanda ma ba su zo ba ku ce muna yi musu godiya ko muna ba su haƙuri. Don tsari ne na shugabanci haka ne aka gada. Inda za mu kawo mu rasa ne ba za mu kira kowa ba, sai dai ku ji mun yi shugabanni mun ba wa gwamnati takarda mun yi tafiya mu. Amma mun kira ku don ku zama shaida, don kowa yana da muhimmanci a inda yake, abun mu kuma na jama'a mu ne. Don haka in an kira ku yi haƙuri ku zo, shi ne kuma haƙƙi na shugabanci da yake kanku. Assalamu alaikum.
Yawwa, sai babban sakatare jiha shi zai zo domin ya jagoranci a nan. Sakatare janar na wannan ƙungiya, Alhaji Bello.
Delegates na ƙananan hukumomi guda 44 na jihar Kano da sababbin shugabanni, sauran jama'a, assalamu alaikum. To, kamar yadda kuka sani, shugabancin Miyetti Allah a matakin jiha akwai wakilai guda biyar biyar wanda muke kira delegates, wanda za su zo daga ƙaramar hukuma, su ne za su haɗu su zaɓi shugabannin jiha. Kuma wancan karon da muka zo a nan an haɗa su, kuma ko yanzu na daga su nan suna zaune. Saboda haka muna yi muku maraba da zuwa, kuma muna yi muku fatan alheri. Muna fatan shugabannin nan da kuka tsaida ya zama alheri a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Don haka ba sai mun kira ku ba, ƙananan hukumomi 44 wajen jiha uku ne a wani yanki. To saboda yawan ku, amma mun gode muku. Don haka za mu gabatar da shugabannin namu guda 22 yadda doka ta tanada na dokar Miyetti Allah, shugabanni 22 wanda za su riƙa muƙamin jiha har zuwa shekara 4 masu Shi sai na biyu, Jamila Ya'u.
Tawata ɗum wi'ay mawɗa ɗum ɗo modibbo. Saboda haka Allah kule Allah, emi toro on, wala lokacire on ngari daga besgol, yimɓe ngari daga fajiri, lokacire waɗi, mawɓe meɗen ɓe jooɗi, e ɓe ngiɗi hootuki ɓe keɓa ɓe jooɗo, ɓe njara ndiyam, balle woɓɓe joni ma daga ɗo goɗɗum sabga ɗum fayi feere. To ga Allah emi toro on, Allah wanni en jam, Allah hoora kowa jam, kuma ɓe ɓe ngarayi, mi nanayi habaru ɗum wi'i ra ko waɗi ɓe ngarayi. Ga Allah.
To bayan an samu jawabi daga bakin shugabannin ƙungiyar na ƙasa, sannan kuma aka samu jawabi daga kwamishinan komai da ruwanka, wanda shine ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kano, kuma shi ma yake wakiltar kansa. To bayan ya gudanar da jawabansa kamar haka.
Aka tura a matsayin wakili ɗaya a matsayina na kwamishina kuma Bafulatani. Mai girma gwamna ya ce a isar da sako a gare ku, ƙungiyar Miyetti Allah, a kan yadda take kuma sanin muhimmancinta. Shi yasa mai girma gwamna ya ce duk abin da ake, duk abin da ke zo na wakilce shi. Alhamdulillah, kuma irin abubuwan da suka gudana, ni kaina sai na ce sanin muhimmancin Miyetti Allah lalle mai girma gwamna yana da mu. Ba wai don wani abu shine yadda abubuwan suka rinka zuwa mai shekaran jiya aka kai mai takarda a ganin cewa ana so a kaddamar da shugabannin Miyetti Allah, a zo kuma za a yi a coronation. Amma duk da haka mai girma gwamna ya ce to yadda za a ba su wajen nan. A ba su wajen nan dan
Muna godiya.
shugabannin aka tabbatar da su. Mai girma gwamna ya ba da coronation. Alhamdulillah, ga shi kuna ciki. Na tabbatar har faɗa wannan ita ce shaidar da ta nuna mai girma gwamna yana tare da Miyetti Allah, Miyetti Allah suna tare da mai girma gwamna. Alhamdulillah, wannan yanayi ne da yake tafiya Miyetti Allah, mai girma gwamna kamar yadda na faɗa yana tare da su. To, Miyetti Allah ƙalubale a gare mu da ni da ku gaba ɗaya. Abin da nake nufi ƙalubale a gare mu da ni gaba ɗaya shine ne mai girma gwamna yadda ya san muhimmancin ku, yadda ya san su waye ku, sanin waye Fulani, to kuma ya zama wajibi mu san waye mai girma gwamna, injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu san me mai girma gwamna yake so yi wa al'ummar Fulani da Fulani a jihohin.
Tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A farko Bakoji Adamu kaftan ne gaba.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A sai Alibuba Wudil kusan bayis ɗin sana.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Bayis na mai shi Ali jagoran mu na.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Suleiman Geza wa sakatare ɗan na Miyetti na.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Hamisu Wada Umar Ƙaraye odita.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Abba Aliyu Ungogo ga lauyan ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Rimin Dako legal ko gane matsayinsa ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Alhaji Jibril financial secretary na.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Jibran Abdallah kun ji kusoshin ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Jabir mai kuɗi Mudu Ungogo namu ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
A tsarawa mai kuɗi Miyetti shi namu ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Garin Malam Abubakar Sani yana ina?
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Idan shi ne walfiya Miyetti na zayyana.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Dawakin Tofa muna da youth leader ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Umar Abubakar da sunan na jaddada.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Zainab Hussaini can mu koma a Tudun Wada.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Umar leader tana cikin wannan ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Idris Umar Tarauni ni can zan zagaya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista.
Na sakatare Miyetin mu a ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Garin Bature ko Kabir Ado ya fita.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista na Tirejara nufi na 'yan ambata.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Abdulhabir Yunusa in koma min Jibir.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista na lagal Miyatti mun dace babu tir.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Habibu Muhammad Shanono organizing naku ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asistan sakatare a tsarawar ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Garin Malam Abubakar Kakale na ina.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asistan fanil shiyar Musa Kakale ko'ina.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Bello Usman da Deri PRO ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Ashiru Katako PPRO tukuwa.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Jamila Ya'u Amin Jibril sannan ya fita.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asistan Woman Leader a gaishe ki na ambata.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Idi Sha'aibu Shanono kusa ne ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Asista ne ofisa a can ofis walfiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Nasir Isa na gwarzo kai haba saba.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Nasir Isa ne mai matasanmu da ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Kowa ya san akwai zaratan mu a ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Alhaji Rabi'u S Fulani gwarzonmu ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Akwai mambo wanda ya sadaukar kan ƙungiya.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Abdullahi ya bangwani wannan dole ne.
Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah muna da kusoshi ko ina, kullum gurin su kungiyan nan ta yi ci gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuji. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Miyetti Allah jihar Kano kaftin Jamuje. Abdullahi Bakoji Adamu mun sallama. Kyawun tafiya a nemi gwarzo ya wuce gaba.
Allah jihar Kano.